A wata takarda ta musamman ta bayan taro daga mayar ƙungiyoyin malaman na jihar Kano suka fitar, sun bayyana cewa ilahirin malaman da suka kwana suka tashi a cikin garin Kano suna farin ciki da kuma maraba akan yadda kotuna, musamman ma na shari'ar Musulunci, ke gudanar da shari'unsu, musamman ma dai akan mutanen da ake wa tuhuma da zargin cin zarafi da kuma ɓatanci ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A don haka ne ma dai gamayyar malaman ƙarƙashin jagorancin kalifan ɗariƙar Ƙadiriya Sheikh Karibullah Sheikh Nasir Kabara suka nuna goyon bayansu ga kotunan da ma irin salon da suke gudanar da shari'un, har ma dai da yi musu fatan ilahu ya tabbatar da nasara da kuma adalci. Takaddar da sakataren ƙungiyar Dr. Sa'id Ahmad Dukawa ya sanya wa hannu ta ƙara da cewa taron ya gamsu da yadda shari'un suke gudana, kuma mahalartan suna nuna kyakkyawan fata cewar kotuna za su yi adalci a shari'un. Sai dai malaman sun bayyana cewa sun damu ƙwarai da gaske yadda wasu bara gurbi a nan Kano ke ƙoƙarin yin katsalandan da kuma ɓata wasu shari'u na musamman, musamman ma na waɗanda ake yi wa tuhumar cin zarafin ma'aiki, abin da gamayyar malaman suka haɗu akan cewa wannan ba ƙaramin ganganci ba ne da wasu manya a jihar Kano ke ƙoƙarin yi. Malaman suka ci gaba da cewa da ikon Allah za su ci gaba da ƙoƙarin wayar da kan al'umma da kuma yin addu'o'i na musamman domin dai ganin cewa irin waɗancan mutane da ke yin wannan yunƙuri ta ƙarƙashin ƙasa ba su samu nasara ba na ɓata shari'un waɗanda ake yi wa tuhuma da cin zarafin ma'aiki, har ma dai da gargaɗar su da kakkausan lafazi cewa da su kiyaye kansu da yi wa kotu katsalandan, musamman ma a shari'u masu haɗari irin na tuhumar ɓatanci ga fiyayyen halitta. Ga dai Dr. Sa'id Ahmad Dukawa.
Zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin Musulunci na jihar Kano ya yi zama na musamman domin tattaunawa akan shari'un da suke gaban kotuna daban-daban game da wasu mutane da ake yi wa zargin yin ɓatanci ga fiyayyen halitta, Manzon Tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An yi wannan taro ne a ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara. Taron ya gamsu da yadda shari'un suke gudana, kuma mahalarta sun nuna kyakkyawan fata cewar kotuna za su yi adalci a shari'un. Sai dai mahalarta taron sun samu labarin wani motsi na ƙarƙashin ƙasa wanda wasu suke yi na neman hanyar da za su yi katsalandan a cikin wannan shari'u. Don haka zaure yana nasiha ga masu yin wannan motsin da cewar su kiyayi kansu da yi wa kotu katsalandan, musamman a shari'a mai hatsari irin ta tuhumar ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Zaure yana kira ga al'umma baki ɗaya da su yi amfani da wannan kwanakin masu tsarki wajen nacewa da yin addu'a don neman ɗauki da agaji na Allah Subhanahu wa Ta'ala game da kariya ga martaba da muhibba na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa.
Wannan lamari dai al'ummar Kano na ganin ya zo da bazata, musamman ma la'akari da ɗaya daga cikin wanda ake wa ire-iren waɗannan tuhuma a ɗaya daga kotunan shari'ar Musulunci a nan Kano, Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, ɗan uwa ne na jini ga shugaban wannan taro Karibullah Sheikh Nasir Kabara, al'amarin da ake ganin la'alla dai ko an samu wani abu mai kama da rabo kai na cikin gida.